Ya kai hudurin nashi ko ya gama sallah ko jan tasbih ba zai yi ba, kawai sai ya ɗauko waya. In ta kama su ga ya tashi zumbur. Akwai ayoyi guda huɗu a cikin Alƙur'ani. Ba za na ce duk wanda ya karanta su bayan ya gama sallah, to tsakanin shi da aljanna mutuwa ne. An ce Fatihatul Kitab, Ayatul Kursi, huɗu uku kenan ko? Inna dina inda Allah islam. Shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist, la ilaha illa huwa al azizul hakim. Inna dina inda Allah islam. Uku kenan ko? Qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Huɗu kenan ko? Su wa'innan ayoyi a cikin Alqur'ani, lokacin da Allah ya halicce su, wato ya yi su, sai ya ce su sauka ƙasa. Sai suka ce, Allah, muna roƙonka da buwayanka da ikonka, duk yadda ka so da mu haka za mu zama, amma muna roƙonka Allah, kar ka kai mu ƙasa cikin bayinka wanda ba sa komai sai saɓonka da zubar da jini. Sai Allah ya ce ku sauka ƙasa, duk wanda ya karanta ku bayan ya yi sallah, na yi alƙawari duk abin da yake nema a duniya zan masa, mafi ƙarancin abin da zai nema masa shi ne gafarta masa. To sai ka ga wannan ayoyin ta ga ƙarshen malami da an gama waya. Jiya mun je wani maulidi, wani malami ce yana magana akan illan waya. Ni na tabbata har ba na yi magana waya a wannan wurin. Sai wani shehin malami, amma dai ba Kano ne, da Allah kana ku ya mu. Ka san ba Kano na ganin girman yau. Sai to ku ya mu. Sai wai ana wazifa ba, a buɗe wazifa, a'udhu billahi minash shaitani bismillah bismillah, yana ɗaga waya sai gwamnati na kiran, sai ce Allah kuma a kusa ba excellency na kira. Sai ya fita daga masallaci. Ba labari da muka yi dariya ya ba mu, wallahi ciya ciya ya ce tun da nake ganin sharrin waya ba taɓa ganin irin wannan ba. A gaba na ina masallacin aka yi. To ko da yau dai ba mu haka, muna kwatanta haka. Da ya gama assalamu alaikum, dama ya ji ta an yi sa ya sa a salin gida. Ya ji ta tana motsi motsin nan, ya gane ba za a lati ba ne. Da ya ciro ya gane kira, da ya buɗe ya ga wata kiri sai ga tumbure wanda ya fita waje. Ya je kawo magana. Saboda haka yan uwa mu tsaya tsayin daka. Wannan sharrin da kuke gani, wa anzalal hadida fi ba'sin shadid wa manafi'u lin-nas. Yadda Allah ya faɗa, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nas. Amma kafin a zo a gama da ayar gaba da sai ya ce wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Saɓan da ke cikin su ya fi amfanin su. Kuma abin da muka kama da waya kenan, dukkan wanda nake magana nan wallahi kowa ya san me nake nufi. Kuma kowa ya san waya ta kai wannan lebur ɗin a rayuwa. Mai toci da ma wanda ba ta da data, bai Facebook, baya WhatsApp, baya Twitter, baya Instagram, baya YouTube, duk baya wa'annan abubuwan. Haka kawai sai ka gan shi ya ɗauko yana lallaɗawa. Shi fa shi ba ta da komai sai sunayen mutane. Ba ta da komai sai sunayen mutane. Hoto ma wallahi ba ta ɗauka mai kyau. Hoto da ni da kai da muke yi na yan uwa saboda gobe. To nashi ba za ta ɗauka da kyau, ta ɗauka ba za a gane ni ba, ba za a gane ka. Eh, amma da an gama malam sai ka gan shi haka sai ya lazimi minti 7, 15, wallahi tallahi kawai suna yake scrolling, ya je ya dawo, ya je ya dawo, haka zai ta yi bayan ya gama lafiya. Eh, wani musiba ya wuce wannan? Wani musiba ya wuce wannan? Ai wannan musiba ne kuwa. Kun Allah ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah fa kana Allah wa huwa ala ma alaihi kana. Allah na nan kuma bai canza ba, kuma ba zai canza ba. Kada mu riƙa ɗauka komai aka zo mu ci ai zamani ne. Kai ne ka san zamani, Allah in ka je ba shi zai tambaye ba. Me Annabi ya koyar da kai? Saboda haka in ka je lahira, me Annabi Muhammadu ya koya maka, me Annabi ya zo maka da shi? Annabi bai bar duniya ba sai da ya kai wurin da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Sai da ya cika komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam kwana 80 da wani abu ko kuma ƙasa da 80 kaɗan sai da.